An maka ECOWAS a kotu kan shirinta na yaƙi da ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau labarin da muke tafa da shi, za ku ji cewa an maka ƙungiyar nan ta ECOWAS a kotu kan shirinta da take na yaƙi da ƙasar Nijar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa da ta je kotu domin neman umarnin dakatar da shirin ƙungiyar ECOWAS na ƙaddamar da yaƙi da ƙasar Nijar, inda sojoji suka yi juyin mulki. Ƙungiyar ta Egalitarian Mission for Africa (EMA) ta buƙaci kotun ECOWAS ta dakatar da ƙungiyar daga shirin na faɗa wa sojojin Nijar da yaƙi. EMA, wadda lauyan Najeriya Kayode Ajulo ke jagoranta, ta bayyana wa kotu cewa abin da ECOWAS ke shirin yi haramun ne, domin ya saɓa wa yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa wacce ta haramta mata farwa ƙasashenta wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Sauran waɗanda suka haɗa gwiwa wajen shigar da ƙarar sun haɗa da wani lauyan daga arewacin Najeriya mai suna Hamza Ɗantani da tsohon shugaban cibiyar harkokin cikin gida da Najeriya wato NIIA, Farfesa Bola Akintewa, wanda ake ƙararsu ne ƙungiyar ECOWAS, hukumar shugabannin ƙasashen da gwamnatocin ECOWAS da shugabannin wakilan ECOWAS da kuma gwamnatoci da Najeriya da Nijar. Dokar ƙungiyar ta tabbatarwa cewa duk lokacin da aka shigar da ƙara a gaban kotun, to ya zama wajibi ɓangarorin da abin ya shafa su dakata daga ɗaukar duk wani mataki. Kawo yanzu dai kotun ECOWAS ɗin bata sanya ranar fara sauraron ƙarar ba. Juyin mulkin Nijar a ranar 26 ga watan Yuli, kwamandan rundunar tsaron shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum juyin mulki, tare da ci gaba da tsare shi. A ranar Talata ECOWAS ta yi barazanar sanya wa gwamnatocin Nijar ɗin sojojin Nijar sabbin takunkumi bayan wa'adin da ta ba wa sojojin su miƙa wa shugaba Muhammadu Bazoum mulki ya cika, ba tare da sojojin sun yi abin da ƙungiyar ta buƙata ba. ECOWAS na duba yiwuwar ɗaukar matakin soji a Nijar, amma gwamnonin sojin ƙasar ta ce ba za ta raga wa duk wanda ya yi yunƙurin keta hurumin ƙasarsu ba. Hasali ma sun kashe hulɗar babbar maƙwabciyar ƙasarsu Najeriya da ke jagorantar ECOWAS da kuma Togo, Amurka da Faransa, tare da rufe sararin samaniya ƙasarsu har sai abin da hali ya yi. ECOWAS za ta yi sabon zama a ranar Alhamis domin cimma matsaya kan matakin na gaba a Nijar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban kwamitin shugabancin ƙasashen ECOWAS, ya lashe takobin ɗaukar duk wani matakan da suka kamata na ganin Bazoum ya dawo kan karagarsa ta mulki. Wannan kenan, kar ku manta idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.